Barkanmu da warhaka. New Dawn Television Network Hausa ke cewa marabanmu da zuwa. New Dawn Baptist Church sashen Hausa, masujadan ba da shaidu. New Dawn Baptist Church tana da shirye-shirye masu kayatarwa kamar haka: Wa'azin kalmar Allah, koyar da maganan Allah sansa, addu'o'i masu sauya al'amura, shawarwari masu gamsarwa, yantaswa da kubutarwa. Ni ne naku Dawel Usoko Barus Yaraba da zan jagorance ku a yau. A cikin shirin za ku ji cewa yau za mu gudanar da sujadan godiya ta sashen Hausa ta wurin wake-wake, shaidar godiya, bayaswa, addu'o'i da dai sauransu. Yau da yamma in Allah ya kai mu za mu dawo domin zumuncin angoyi wanda za mu tattauna a kan ma'ana da buri na horo a ikkilisiya. Sai mu dawo da ƙarfe 5 na yamma. In Allah ya kai mu ranar Laraba za mu yi sujadar tsakiyar mako kamar yadda muka saba. Sai mu yi shiri don mu zo da wuri da ƙarfe 5 daidai. Ranar Lahadi mai zuwa ran 19 ga watan 11 2023, Ƙungiyar Nazarin Littafi Mai Tsarki za su gudanar da sujada ta musamman. Babban bakonmu na ranar shine Mr. Yakubu Bitrus. Kan magana hankali da zamani. Wurin karatu Matta Sura 24 aya 4. Sai mu mara masu baya ta kowace fanni. Allah ya kai mu ranan. Amin. A yau ne manyan mata na Baptist za su sayar da baza kolin kayansu. Sai mu yi ƙoƙari mu sayi abin da muke so. Sai kuma ranar Lahadi 26 ga watan 11 2023 za mu yi haɗaɗiyar sujadar godiya, wato Turanci da Hausa. Ana ƙarfafa ƙungiyoyi su fara shiri tare da English Choir da kuma mu yi addu'o'i domin wannan rana. Sai kuma ga hidimominmu na yau da kullum. Muna da ƙungiyoyi da zumuntoci da ke ba da zarafi ga kowane ɗan ikkilisiya wajen bayyana hidimarsa. Suna nan kamar haka: Zumuntan mata Asabar ƙarfe 7 na safe, zumuntan maza Asabar ƙarfe 5 na yamma, Alfijir Ƙwaya Talata da Asabar ƙarfe 5 na yamma, Kwarar Ƙwaya Litini, Alhamis da Juma'a ƙarfe 5:30 na yamma. Yan nazarin Littafi Mai Tsarki ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Global Singers ranar Asabar ƙarfe 4 na yamma. Zumuncin matasa wato Youth Fellowship Asabar ƙarfe 6 na yamma. Malaman Sunday School Alhamis ƙarfe 5 na yamma da kuma Prayer Warriors ranar Juma'a ƙarfe 5 na yamma. Kofa na a buɗe domin duk wanda yake so ya haɗa kai cikin waɗannan ƙungiyoyi. Da wannan ne muka zo ga ƙarshen labaranmu na yau. Don sake ganin shirye-shiryenmu sai mu biyo, sorry. Don sake ganin shirye-shiryenmu sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta wato YouTube, Facebook da TikTok. Domin yin haka sai ku neme mu a NDBC sashen Hausa, sai ku danna subscribe, like, share da kuma comment. 2023 shekaranmu ce ta 'yanci. Ku tuna, mu 'ya'yan Allah ne, muna da haƙƙi da gata na Ubangiji, mu ba bayi ba ne, ba a tauye haƙƙinmu ba, 'yancinmu ba a tauyawa, mu magadan Allah ne. Bari mu gama sujada lafiya.